Wasu masu magana suna faɗi, ya mai girma gwamna, ina roƙo ka saurare ni da kyau, don na tabbatar wannan kalmar za ta je kunnenka. Na ji wasu suna ba da labari cewa abin da ya sa aka kambama wannan maganar ta Malam Lawal Abubakar Triumph, abin da ya sa aka kambama ta, wai ana cewa kun yi alkawari ma mutanen Malam Abdul Jabbar in kun kafa gwamnati za ku sake shi, wanda aka yanke mahukunci a baya. To yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama, in ji bakin Bahaushe. To tun daga wannan ƙadiyar ta Malam Lawal Triumph, to bari a yi amfani da ita a fitar da Malam Abdul Jabbar. Alhali in za ku yi adalci, akwai bambancin maganar Malam Lawal Triumph da ta Malam Abdul Jabbar. Sai ga wani abin ya sake tasowa daga maganar da Sheikh Muhammadu Lawal Abubakar Triumph ya yi a Kano. Kamar yadda wata rana a marigayi Abdulaziz Dutsen Tanshi ya karanta, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fassara iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya ce bai neman taimakon kowa in ba na Allah ba. Fa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako nema a gurin Allah. Wannan kalma ta zama kace nace a wancan zamani. Kuma yanzu muna magana da alaramma. Alaramma yana kiwon dabbobi, awaki, tumaki, raƙuma. Shikenan sai wani kace nace ya haɗa ni da shi. Sai na ce gafara can da Allah, mai kiwon dabbobi. Haka na gaya mu. Sai shi kuma da ya tashi min raddi sai ce ka aibanta ni da kiwon dabbobi, alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya yi kiwon dabbobi. Sai malamai suka ce wannan maganar da ya faɗi kuskure ne. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon dabbobi, to kuskure ne a zo ana magana da kai wannan maganar. Akwai ladabi a ciki, amma ba a ce wanda ya faɗe ta ya kafirta ba. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir, gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe. Ina haɗa ka da Allah, ina kiran ka kira irin na ɗan uwa musulmi da musulmi, don Allah, don girman Allah, kai ƙoƙari ka kashe wannan fitinar da kanka. Na rubuta littafin ne a daidai lokacin da wani abu ya taso a Kano na ƙoƙarin sukan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zagin sahabbai, kamar yadda yake ta faruwa a nan, har ma ana nema kila a inganta abin. A ciki na yi bayani kamar yadda kuka ji na karanta, sahabban nan su ne ambassadors, su ne wasuɗa tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ba don su ba, da ba mu samu abin da muka samu ba na Alƙur'anin nan da kamar yanda marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya taɓa ba mu labari. Asalin fa abin da ya haifar da wa'azin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka fara rikici da shi a ƙasar nan kan taimama ne. Lokacin Malam Abubakar Mahmud Gumi yana malamin makaranta a Maru. A lokacin da yake koyarwa a Maru, yana koyar da IRK. Ga Malam Aminu Kano yana tare da Malam Abubakar Gumi a Maru, yana koyar da boko. Ga Malam Sa'adu Zungur shi ma an mai transfer yana tare da Malam Abubakar Gumi a Maru. Inda za ku tuna, Alhaji Aliyu aya Funtuwa kai secondary school ko? Lokacin matasa 'yan secondary school za su fito daga makaranta da fararen kaya su layi zuwa masallacin Juma'a, malamai na tattare da su.
In an dawo, malamai na tare da su, kada wani ya fanɗare ya shiga gari. Haka ake yi, abin yana ba 'yan gari sha'awa. To shi limamin Maru na lokacin, idan ya zo masallacin Juma'a, kafin ya shiga cikin masallaci sai ya taimama, ya bugi ƙasa, ya kakkaɓe, ya shafi fuska, ya shafi hannu, ya shiga ya ma mutane limanci. Ga ruwa a gida, liman bai alwala ba. Ga ruwa a masallaci, liman bai alwala ba. Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ɗauko mai risala, ya ɗauko mai littafin Ahalari, ya buɗa ma liman. Akramakallahu, kaga wani karatu: wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafun fa'ur ra'un. Me kenan?
Kafiru. Kasara ke.
Amma ba Malam Abubakar Gumi ya raba su haka ba, ni ne na raba. Ko wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun, wanda duk yayi sallah ba da alwala ba da gangan, ga ruwa a gida, ga ruwa a masallaci, ba rashin lafiya ya hana shi yin alwalan nan ba, ba kuraye ne da zakukuwa da ‘yan fashi ba, a gurin can da ruwa yake, haka kawai ya yi mana taimama, ya yi mana sallah, kuskure ne. To Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mai, ya yi ma limamin Maru na lokacin nasiha ɗaya ya ƙi gyarawa, ya yi mai na biyu ya ƙi gyarawa, na uku ma ya yi ya ƙi gyarawa. To a wannan lokacin sai Malam Abubakar Gumi ya tsare 'yan secondary school a makaranta, sai limance su sallar Juma'a. Sai aka ga Juma'a ta farko ba a ga ɗalibai sun shigo gari Juma'a ba. Juma'a ta biyu ma haka. Sai aka kai ƙarar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Ministry of Education ta Sokoto. Malam yana ba mu labari, ya ce sai aka naɗo tawaga su zo a zauna da Malam Abubakar Gumi a mai nasiha, kuma a ji meye dalilin da ya hana ɗalibai su zo masallacin Juma'a. Kuma da aka tashi sai aka yi kuskure, sai aka naɗo bature, baturen ma ba musulmi ba, ya zo shi ne ciyaman na tawagar. Marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya ce ni kuma na gaba abin da ya haɗa shi da addininmu. Da ya zo ya mun tambaya, sai na ce na karantar da su ne theory, na karantar da su ne a karance, sai ina so kuma in koya masu sallar Juma'a practically, a aikace. Ai bature sai daɗi ya lulluɓe shi, ji daɗi, ya ce, "This is a good teacher, you know what he is doing." Ya yi rubutu, ya yi recommendation mai kyau akan Malam Abubakar Gumi, sai ya kai Ministry of Education, ya ba shi excellent. Ai na iska malamin nan ƙwararre ne, abin da ya sa ya hana su, ya koya masu ne theory a karance, yake so kuma ya koya masu a aikace.
Allahu akbar.
Sai Ministry of Education ta Sokoto ta gaba abin da take nema aka kawo mata ba. Sai aka sake naɗo tawaga ta biyu. Malam Abubakar Gumi ce mana a ƙarƙashin jagorancin wan marigayi Shehu Aliyu Shagari, tsohon shugaban ƙasa. Ya ce to shi da yake musulmi ne, ya ce sai mai cikakken bayani, ga abin da mai risala ya faɗi, ga abin da mai ahalari ya faɗi, ba ya halatta ita alwala wakiliyar rashin ruwa ce, ko kuma akwai ruwan amma akwai wani ciwo da ya hana, ko kuma akwai ruwan gayi can gurin akwai rijiya amma akwai 'yan fashi, ko kuma akwai ruwan akwai zaki ko kura ko wani nama da yana iya naman daji da yana iya hallaka ka. To ana iya yin taimama a madadin ruwa. To da ya mai cikakken bayani, ya nuna mai karatun, to sai limamin Maru ya yadda zai gyara. Kun gane wannan? Malam Bakar Gumi ya ce to a daidai lokacin sai Malam Aminu Kano ya ce to ku bari ni in an zo masallaci ranar Juma'a zan tsaya ta ɓangaren da liman ke shiga.
In na tsaya nan, in na ga ya sake yi mana taimama, to za ku ji na ɗaga sauti na ce bai bari ba. Sai ku aka yi haka, liman yana dawowa sai tuna abar, kawai sai bugi ƙasa ya ce ba, sai shiga masallaci. Malam Aminu Kano ya ɗaga sauti ya ce bai bari ba. Duk ɗalibai suka tashi da gudu, sai aka koma cikin makaranta aka yi sallar juma'a a can again. To wannan na kawo maku wannan kissan ne in gaya maku kowane zamani akwai irin rikice-rikicen da suke fitowa a yi amfani da su.
Gaskiya ne.
To Malam Lawal a cikin bayani irin nashi a matsayin shi na malamin sunna, sai bayanin wasu ƙirƙire-ƙirƙire da ake faɗi, ya ce to a gaskiyan magana wa'innan abubuwan ba su rubuce a cikin Alƙur'ani ko a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ba su inganta ba. Kun fahimci wannan?
Na'am.
To wannan kalmar ta kawo kace na ce. To babban abin da wasu suka fi riko da shi, kalmar da ya kwatanta misalin da ya so ya yi, ya kwatanta da dabbobi. Kila wasu ku sun ji gurin.
Na'am.
To wannan shi ne wasu ma'abuta ilimi suka ce wannan misalin bai yi kyau ba. Kalmar cewa wani ya ce an haifi manzon Allah da kaciya ko ba kaciya, ba hadisin da ya inganta haka. Sai dai akwai rubutaccen rubutu a wajen malaman tarihi sun rubuto irin wa'innan bayanan. Ina fata kuna fahimta ta.
Mm.
To tunda sun rubuto irin wannan bayanan, ba hadisi ya tabbatar ba, ba alkur'ani ya tabbatar ba, in an zo ba wani abin rikici ba ne a cikin kalmar. Tunda hadisi bai tabbatar ba, kuma ba inda alkur'ani ya tabbatar da hakan ya faru, to wannan ba matsala ba ne. To amma abinda ya kamata a nisanta, kada wani mai misali ko kwatance ya zo yana ba da wani misali ya kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu. Na fata kuna fahimta ta.
Na'am.
Alal misali, mai Mukhtasar Khalil a babin ridda yana wani misali, sai ce idan aka zo ana ma magana, kamar yanzu muna magana da Alaramma, Alaramma yana kiwon dabbobi, awaki, tumaki, raƙuma. Shikenan sai wani kace na ce ya haɗa ni da shi, sai na ce gafara can da Allah mai kiwon dabbobi, haka na gaya mu. Sai shi kuma da ya tashi yi min raddi sai ce ka aibanta ni da kiwon dabbobi, alhali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ya yi kiwon dabbobi. Sai malamai suka ce wannan maganar da ya faɗi kuskure ne.
Na'am.
Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon dabbobi, to kuskure ne a zo ana magana da kai wannan maganar. Akwai ladabi a ciki, amma ba a ce wanda ya faɗe ta ya kafirta ba. Ba a ce wanda ya faɗe ta ya kafirta ba.
Mm.
Ya yi kuskure. Malamai suka ce ana iya ladabtar da shi kan wannan, kuma ana iya yi mai nasiha, amma ba inda suka ce ya kafirta. Amma kalmar ba ta da kyau. Yana nan a Mukhtasar Khalil. Ko ka zo kai ana magana ka ce ko mala'ika ya zage ni na zage shi, ita ma ba ta da kyau. Aka ce wanda ya wannan za a ladabtar da shi. To don Allah ni kiran da nake so in yi ma manyanmu na jihar Kano.
Mm.
In na ce manyanmu na jihar Kano, bari in ɗauko ta da faɗi. In faro daga kan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir. A yau shi Allah ya danƙawa amanar shugabancin jihar Kano.
Na'am.
A tsarin dokar ƙasa shine chief security da zai ba da tsaro da kariya na kare Kano. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir, gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe. Ina haɗa ka da Allah, ina kiran ka kira irin na ɗan uwa musulmi da musulmi, don Allah, don girman Allah, kai ƙoƙari ka kashe wannan fitinar da kanka. Domin in an bar wannan fitinar ta faɗaɗa a irin wannan mitin-mitin da kwamitoci, to Allah kaɗai ya san abin da zai haifar ta wannan dalilin. Amma kai ka san dattijan malaman da za ka rairayo, ka kirawo, ku zauna a warware wannan matsalar cikin ruwan sanyi,
Gaskiya ne.
ba tare da an kai ruwa rana ba ta bakin Hausa ba. Duk da wasu masu magana suna faɗi, ya mai girma gwamna, ina roƙo ka saurare ni da kyau, don na tabbatar wannan kalmar za ta je kunnenka. Na ji wasu suna ba da labari cewa abin da ya sa aka kambama wannan maganar ta Malam Lawal Abubakar Triumph, abin da ya sa aka kambama ta, wai ana cewa kun yi alkawari ma mutanen Malam Abdul Jabbar in kun kafa gwamnati za ku sake shi, wanda aka yanke ma hukunci a baya. To yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama, in ji bakin Bahaushe. To tun daga wannan ƙadiyar ta Malam Lawal Triumph, to bari a yi amfani da ita a fitar da Malam Abdul Jabbar. Alhali in za ku yi adalci, akwai bambancin maganar Malam Lawal Triumph da ta Malam Abdul Jabbar, ba ɗaya suke ba. Sai dai ita kanta wadda Malam Lawal Triumph ya faɗi, ni ku yi haƙuri, ni wannan ita ce ɗabi'ata, kuma ita ce masabata, shine ra'ayina. Duk yanda nike da ingantaccen zato akan mutum, in na ga inda ya kuskure zan faɗi. Na kuma faɗi a baya, malamai magabata sun yi bayani, ba a zuwa za a yi kwatance a kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani. To amma ƙaryata hadisan manzon Allah ingantattu, ƙaryata Imamu Bukhari da waye da waye, wannan ya sha bamban da wannan. To da Allah ya ku masu girma gwamnoni, to Allah ina roƙonku, ko da mutum ya zama gwamna yana fitaccen malamin addini, ba ina nufin kada ya amfani da malintakar shi ba, amma duk Allah ya bar malamai su riƙa hukunci kan abin da ya shafi addinin musulunci. Kada ku shigo mana da harkar siyasa cikin addini, mu zo mu samu matsaloli.